Majalisar Dattawan Najeriya ta ƙi amincewa da buƙatar Sanata Natasha kan komawa bakin aiki. Gwamnatin jihar Kano ta fito da wata manufar karatun ilimin manya domin inganta zamantakewa da zaman lumana. Ƙungiyar ƙwadago tare da ta TUC a Najeriya ta yi fatali da shirin gwamnatin tarayya na ƙara harajin kashi 5% kan man fetur a ƙasashen ƙetare. Sojojin Isra'ila sun umarci dukkanin mazauna birnin Gaza ficewa daga birnin gaba ɗaya. Masu kallon mu, barkanku da warhaka da kuma sake kasancewa da mu a labaran Muhasa. Sunana Fatima Muhammad Adam, ga cikakkun labaran. Majalisar Dattawan Najeriya ta ƙi amincewa da buƙatar Sanata Natasha Akpoti Uduaghan mai wakiltar Kogi ta Tsakiya kan koma bakin aiki, inda ta ce har yanzu ba a kammala shari'ar dakatar da ita ba. Natasha ta rubuta wasiƙa ne a ranar Litinin inda ta sanar da majalisa shirinta na koma bakin aiki a ranar 4 ga watan nan na Satumba, inda ta ce wa'adin wata 6 da aka dakatar da ita ya cika. Ta ce kotun tarayya ta yanke hukunci a watan Yulin da ya gabata cewa dakatarwar da aka mata ba daidai ba ne, sannan ta umarci majalisar ta mayar da ita bakin aiki. Amma a wata wasiƙan martani da majalisar ta rubuta a ranar 4 ga watan Satumba, wadda muƙaddashin akawun majalisar Yahaya Ɗan Zaria ya sanya wa hannu, ya ce ba za ta koma bakin aiki ba har sai an kammala shari'ar a kotu. Ya ce tunda maganar tana gaban kotu, majalisar ba za ta yi komai ba game da batun komawar ta ta bakin aiki har sai kotu ta kammala shari'ar baki ɗaya. Don haka a yanzu babu abin da ofishinsu zai iya yi a game da wannan batu. Gwamnatin jihar Kano ta fito da wata manufar karatun ilimin manya domin inganta zamantakewa da zaman lumana. Shugabar hukumar kula da ilimin manya ta jihar Kano, Dr. Binta Abubakar ce ta bayyana haka a hirarta da Muhasa Rediyo Talabijin a bikin ranar yaƙi da jahilci a duniya wanda Jami'ar Bayero a Kano ta shirya. Wakiliyarmu Amina Yahayadin na ɗauke da ƙarin bayani.
Shugabar hukumar ta ce bisa manufar gwamnati ta tabbatar da walwalar al'ummarta da kuma kakkaɓe miyagun ɗabi'u tun daga tushe, ya sa ta fito da wani shirin karatu domin yaƙi da jahilci da rashin aikin yi, musamman ma a tsakanin matasa.
Bayan haka muna sa ran za mu buɗe aji na 'ya'ya waɗanda aka jarabce su da wasu irin halayya da ba a so. Waɗansu suna ba su sunaye da sunayen su, ce musu 'yan jagaliya, ce musu 'yan waye, to mu ajin shiryayyu muke cewa da su. Muna fatan Allah shiryar da zuri'a gabaki ɗaya. Wannan ajin in muka buɗe, muna sa ran zai yi maganin wannan rashin tsaro da muke da, musamman irin ƙwacen waya. Irin mun fahimci cewa mafi yawancin matasanmu suna samun matsala shiga wannan halayyan saboda rashin abin yi da kuma rashin ilimi.
Dr. Binta Abubakar ta kuma bayyana wasu shirye-shiryen ilimin manya da hukumar ta ɓullo da su domin kakkaɓe jahilci a jihar Kano.
Na ɗaya, mun buɗe santoci a ƙananan hukumomi. Mun samu aƙalla santoci biyar biyar a kowace ƙaramar hukuma, wanda wasu daga cikin 'yan hizban ne, wasu 'yan bijilanti, wasu na 'yan mata 'yan talla, duka mun buɗe a santoci. Muna sa ran mu bayan ba da ilimi, muna sa ran mutane, ko in ce al'umman Kano, jihar Kano, da matasa maza da mata su samu sana'o'in yi don dogaro da kai.
Ita ma a nata ɓangaren, Jami'ar Bayero ta Kano ta ɓullo da wani tsarin yaƙi da jahilcin, duk dai a ƙoƙarin da ake na magance rashin tsaro da ke damun jama'ar jihar nan da ma Najeriya baki ɗaya.
To wannan in Allah yadda shi ma taro ne na musamman wanda shugaban Jami'ar Bayero, kamar yadda kuka ji, ya ba mu goyon baya, kuma ya nuna lalle yana goyon baya. Daga cikin abin da za a taimaka ma gwamnati, daga cikin abin da mu ma za mu nuna mun damu da sha'anin ilimi, shine a buɗe ajujuwa na ilimin wanda misali ilimin manya ko ilimin yara wanda ba su je makaranta ba, da kuma ajujuwa na koyon sana'a ƙarƙashin jagorancin wannan jami'a da kuma goyon bayan mu a matsayin mu na wato tsangaya da sashe da muke wannan abubuwa.
Duba da matsayin mata a duk wani ƙoƙari na gina al'umma, musamman ilimi da sana'a, ƙwararriya a fannin ba da ilimi kuma tsohuwar shugabar hukumar kula da ilimin manya ta jihar Kano, Farfesa Fatima Muhammad Umar, ta nemi mata su fito su ba da gudunmawa.
Mata Su yi ƙoƙari, su yi haƙuri, su fito. Ba su fito waje ba, su fito da ilhama da ni'ima da baiwar da Allah ya ba su ta sani ko mentorship na iya mu'amala da mutane. Su fito da wannan su taimaka wa mutane, su taimaka wa iyalansu, su taimaka wa maƙotansu. Wataƙila a cikin unguwarsu ma sai ki ji wasu su ma sun taho a kan layinsu, wasu sun jiyo sun taho a taimaka musu.
Farfesa Fatima Umar dai ta shafe shekaru kimanin 40 tana ba da gudunmawa a fannin ilimin manya da tarbiyya da kuma gina al'umma. Ƙarshen rahoton kenan, Amina Hadin, Mahasar Rediyo da Talabijin daga Kano, Najeriya.
Ƙungiyar ƙwadago ta TUC a Najeriya ta yi fatali da shirin gwamnatin tarayya na ƙarin harajin kashi 5 a kan man fetur. 'Yan kasuwan sun bayyana ƙarin a matsayin mugun abin da ke nuna rashin tausayi a tattalin arzikin ƙasar. Gwamnatin tarayya ta ce an yi ƙarin harajin ne domin samar da ci gaba mai ɗorewa a fuskar aiwatar da manyan ayyuka a ƙasar. Wata kafar yaɗa labarai ta wallafa cewa shugaban kwamitin ƙasa kan tsarin haraji da gyara manufofin kuɗi, Taiwo Oyedele, ya ce ƙasashen duniya 150 na aiwatar da wannan tsari. Sai dai wata sanarwa da shugaban TUC Festus Osifo da sakatare janar Nuhu Toro suka rattaba wa hannu a madadin ƙungiyar, harajin da aka ɗora wa 'yan Najeriya ya yi yawa. Ya ce wannan shiri ba wani abu ba ne illa zalunci a tsarin tattalin arziki da ke cutar da 'yan Najeriya da ke fama da matsin rayuwa. TUC ta bayyana cewa idan gwamnati bata janye wannan shirin cikin kwanaki 14 ba, to za su tilasta ɗaukar mataki, ciki har da yajin aiki na ƙasa baki ɗaya. Ƙungiyar ta kuma nemi haɗin gwiwa daga ƙungiyoyin farar hula, 'yan kasuwa, malamai, ɗalibai da shugabannin addini da su tashi tsaye wajen ƙin amincewa da wannan shiri. Majalisar Sarakunan Gargajiya ta Idoma a jihar Benue ta koka kan sarautar da aka ba shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Majalisar ta bayyana cewa bata amince da sarautar da aka ba Tinubu da wasu mutane huɗu a bikin Ibede Abba a ƙaramar hukumar Oju ta jihar Benue. Rahoton wata kafar yaɗa labarai ya ce an miƙa sarautar ga shugaban ƙasa ta hannun sakataren gwamnatin tarayya Sanata George Akume da amincewar mai martaba Adi Haruna Igede CP Oga Ero mai ritaya. A wurin bikin an kuma karama wasu manyan mutane huɗu da irin wannan sarauta. To sai dai sanarwar da ta fitar a ranar Litinin, majalisar sarakuna da shugabanninta ta ce karramawar ta saɓa wa doka. Sanarwar da sakataren majalisar Mr. Adebo Oloka ya sanya wa hannu mai taken soke karramawar sarautar da Ibede ta bayar, ta tabbatar da saɓa wa umarninsu. Majalisar ta ce sarauta da masarautar sarakunan gargajiya ta Igede ta bayar da saɓawar dokar majalisar gargajiya ta Idoma. Ta kuma jaddada cewa ita ce kaɗai majalisar gargajiya da gwamnati ta amince da ita a yankin Idoma, kuma ta ce duk wanda ya saba dokar ta ya saba ka'ida. A don haka ta buƙaci jama'a da hukumomi da sarakunan gargajiya su manta da sarautar da aka ba shugaban ƙasar. An yi hakan ne domin kare mutuncin masarautun gargajiya a jihar Benue da kiyaye doka da zaman lafiya da haɗin kai. An yi kira ga al'ummar musulmi da su kasance masu koyi da halayen fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama na gaskiya da taimakon mabukata domin samun kyakkyawar makoma a gobe kiyama. Khalifa Saidi Bashir Zangon Bari Bari ne bayyana haka a lokacin da yake gudanar da maulidin fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama na bana a zawiyar Sheikh Tijjani Usman Zangon Bari Bari da ke 'yan mota a cikin birnin Kano. Wakilinmu Awal Hussein Dukawiya na ɗauke da ƙarin bayani.
An yi kira ga al'ummar musulmi da su kasance masu koyi da halayen fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na gaskiya da taimako mabukata domin samun kyakkyawar makoma a gobe alkiyama. Khalifa Saidi Bashir Zangon Bare Bari ne ya bayyana hakan a lokacin da ake gudanar da maulidin fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wannan shekara a zawiyar Sheikh Tijjani Usman Zangon Bare Bari a 'yan mota a cikin birnin jihar Kano.
Yawwa, ya kamata in an zo zaman maulidi a riƙa samun nutsuwa. Sai a zo tun farko a ta zauna a ta magana da mutane. Mutane suna da kunni suna kuma san kowa yana da hankali. Kuma duk wanda ya zo wajen maulidi ya san da mazala. Ya kamata a ce an samu ladabi a wurin maulidi. A yi ladabi, a saurara a ji za a faɗa don a amfani. Amma mutane sai a zauna a ta hayaniya, a ta ture-ture. Wani ma zai zo gurin maulidi ma don kawai ya cuci jama'a, misali zo ya sace wayan mutane, kamar da na faɗa jiya nan an da wasu mutane an kwaso.
Haka kuma shehin malamin ya ja hankalin mata da su guji shiga cikin tarmatsatsin maza a duk lokacin da suka je taron maulidi, domin yin hakan ya saɓawa manufar yin maulidi. A nashi ɓangaren, shugaban kwamitin matasa na Zawiyar, Barista Muktar Umar Nasidi Mai Tasa, ya bayyana godiyarsa akan yadda al'umma suka yi ba da gudunmawa da ganin cewa maulidin ya tafi cikin nasara.
To alhamdulillah, 'yan kwamiti ba abin da za mu ce musu sai dai godiya. Mun gode musu, Allah saka musu da alkhairi kowa gaba ɗaya. Saboda ruwa da sauransu bai hana su zirga-zirga da aiwatar da abubuwan da duk aka sa su ba. Kama ga kwamitin shirya wajen maulidi da kansa mambobi na kwamitin tsaro da kwamitin ayyuka da kwamitin walwala na ba da abinci da shayi da kayan tanɗe-tanɗe, duka haka suka kwana ana wannan kai kawo da su. Kuma waɗanda suka babba da gudunmuwarsu da shawara ce, sai dai mu musu fatan Allah ya saka musu alkhairi. Kuma wanda ya ba da wani abu na hidima ko kuɗi ko wani abu, to Allah ya saka musu alkhairi. To alhamdulillah, an samu ci gaba, duk shekara ci gaba ke ƙara samu, saboda al'ummar da suke zuwa wannan maulidi na bara da aka yi na wannan shekara ya fi na bara. Duk da an samu saukar ruwan sama da yawa, wasu suna da lalura, wasu dattijai ne da sauransu, wasu kuma nesa abin hawan ya hana su ma su taho saboda ruwan da ake yi. Amma duk da haka alhamdulillah, maulidi an samu ci gaba sosai 100%, musamman kwamitoci sun gabatar da ayyukansu yadda ake so.
Taron maulidin dai ya samu halartar dandazon al'umma daga ciki da wajen birnin Kano, duk da yanayi na ruwan sama da aka fuskanta.
A Najeriya, kamar sauran ƙasashen duniya, akwai fitilar ba da hannu da aka fi sani da danja wadda ake saka kan mahaɗar tituna. Sai dai kuma yawancin matuƙa ababen hawa na ƙosa ba sabon umarnin wannan fitila na tsayawa ko wucewa, wanda hakan ke haifar da cikas akan hanyoyi har ma da haɗari a wasu lokutan. Gidan rediyo da talabijin na Muhasa ya yi duba akan rashin bin dokokin hanya, inda abokiyar aiki Maryam Shafi'u Sabaru ta haɗa mana wannan rahoto.
Ana dai saka danjoji ne a mahaɗar tituna ko shatale-tale bisa tsarinsu. Suna haskawa ne cikin launuka uku, inda launi na farko, wato ruwan ɗorawa, ke faɗakar da mai tuƙi cewa an kusa bashi damar wucewa. Danja mai launi kore kuwa na ba da damar tafiya, sai kuma danja mai launin ja da ke tsayar da masu tuƙi domin baiwa masu amfani da wani titin damar wucewa. Sai dai duk da kuɗin da hukuma take kashewa wajen samar da waɗannan danjoji, mutane da dama ba sa bin wannan tsari da aka samar domin kare lafiyarsu. Ko me yasa suke yin hakan?
Eh to, ya danganta da mutane, kin san kala kala ne. Wani yana yin ƙoƙari ya bi doka, wani kuma idan ya zo yana sauri kawai zai ce shi bari ya yi wannan, yana ganin kamar ba komai ba ne ba. Kuma bayan hakan yana iya kawo matsala sosai da sosai. Eh, wani lokacin ina ɗan taɓawa, tunda ai shi ɗan adam ba a rasa shi da kuskure lokaci lokaci.
Zuwa yake yi. Wani sa'in in ka taho babur ba zai iya riƙuwa ba ne ba, shi yasa. Amma sometime dai gaskiya danjar ce take zuwa a me zan ma ce maka, a irin tiƙa-tiƙi dai kawai.
Wasu ba sa son bin doka ne, kuma manyan ne suke fara yi.
Akan haka ne muka yi yunkurin jin ta bakin mai magana da yawun hukumar Karota, Abubakar Sharaɗa, sai dai haƙar mu bata cimma ruwa ba. Maryam Shafi'u Sabaru a labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.
Allah ya kawo mu zamanin da wasu samari da 'yan mata ke hira a cikin soro kuma akan shimfiɗa ɗaya, wani sa'ilin ma a manne da juna, wanda hakan yasa ake jan hankalin iyaye su ƙara lura da sa ido kan 'ya'yansu. Abokiyar aiki Zainab Ibrahim Bagwanje ta haɗa mana wannan rahoto.
Zance ko hira tsakanin samari da 'yan mata kafin aure al'ada ce wadda ta samo asali tun zamanin iyaye da kakanni a ƙasar Hausa. Sai dai a wannan lokacin an lura da cewa yanayin da wasu samari da 'yan mata ke yin zance ya saba da al'adar Malam Bahaushe ta asali. Wannan ta sa wasu iyaye suka ja hankali tare da nuna illar da ke tattare da yin hakan.
Amma a matsayin uwa ya bana bari su zauna da saurayinta a salaya ɗaya, a duduma ɗaya, bana bari. Na gwammace ita ta tsuguna a gefe, koko ta ɗauko kujera ta zauna. Ko ta ɗauko salayan ta mika mishi, ita kuma ta zauna kan kujerar gefe, ko su biyu su fita a cikin gida, amma ba zan bata ita kaɗai ba. Saboda rayuwar yanzu ne, wani ya zo maka da biyu ne, wani kuma ya zo musu Ba da zuciya ɗaya ba. Yana neman inda hanyar dukan da zai halaka su. Shi yasa bana bari.
Wanda in kika duba za ki ga sakamakon saɓanin da baya, za ki ga idan yarinya za ta zo zance wajen saurayinta, za ki ga za ta zo da yaro ko yarinya wacce za ta zama a matsayin wacce ta zama 'yar rakiya. Ko ba a samo doluwa, a'a, ana samu mai ɗan wayo ne wacce ko ƙifta ido mutum yayi za ta iya gaya uwarta ko ubanta ko yayarta a matsayin na ga wane yayi kaza, na ga saurayin wance yayi kaza. To amma gaskiya ne yanzu akwai wannan ƙalubalen wajen samar da wannan damuwar.
Sai dai mun ji ta bakin wasu daga cikin samari da 'yan mata kan abin da ake zargin su da aikatawa zama a dadduma ɗaya.
Ina yin zance ne nan in shimfiɗa sallaya, sai ya zauna a sallaya, ni kuma in zauna a kan kujera. To muna yin hirar mu a haka, ko da dai dama kin san yanzu akwai wannan kwamiti da ake haɗawa akan masu yin zancen nan, irin masu kaiwa dare da kuma wanda za su zauna a guri ɗaya, a zauna ana yin zance nan ma. To ana yin dai wannan ɗin saboda za a kai dare kuma za a zauna a guri ko kuma cikin duhu. To amma gaskiya mu iyayenmu gaskiya suna kula da mu sosai, don ana tsayawa a gani kuma ba za ka kai dare ba, ba a wuce ƙarfe 8 ko daga dai bayan sallar isha duk an tashi.
Eh, wasu sukan yi wannan abun gaskiya, amma kuma ni gaskiya ba na yi. Kuma ni gaskiya gidan ma ba ma da wannan tsarin. Ko iyayen mu kake so kafin a haife mu akwai yayyen mu, haka ne tsarin gidanmu. In za ka zo zance, za ka zo da yamma ne gaskiya. Haka wurin Juma'a za a baka lokaci ka zo ka zancen ka da rana ganin tsaka. Kuma gaskiya mai gidan mai tarbiyyantar da mu, haka iyayen mu suke gaya mana, kuma ni ma a hakan taso na gani, kuma haka ni ma nake yi gaskiya.
A nasa ɓangaren, Malam Uzairu Yusuf Rijiyar Lemo ya bayyana yadda yin hakan ya saba wa koyarwa addinin Musulunci.
Da wani saurayi ya zo gurin a matsayin soyayya suke yi, la'alla ma aure za a yi, wala Allah kuma ba ma aure za a yi ba, kawai dai wani soyayya ake da sunan soyayya. Yana ga ya su zauna suna hira da duma guda ɗaya ta sallah. Bayan da a ce da duma guda ɗaya mutum biyu su zauna a ce jikinsu bai taɓa juna ba, to lallai taɓa junan nan fa hakika a hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa a samu wata allura ko wata kusa a buga a jikin fatar jikinka ta shige, shi ya fi maka alkhairi sama da a ce jikinka ya taɓa jikin wata ƴa mace wadda ba muharramaka ba.
A ƙarshe ya kuma ƙara da cewa ya zama wajibi iyaye su ƙara sa ido akan 'ya'yansu domin kauce wannan matsala. Zainab Ibrahim Bagwanje, labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.
To labaran na zuwar muku ne daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan talabijin na Muhasa. Za ku iya sauraron labaran da ma sauran shirye-shiryenmu a gidan rediyo Muhasa akan mita 92.3 a zangon FM. Za kuma ku iya bayyana mana ra'ayoyinku ta shafukanmu na sada zumunta Facebook, Instagram, X @MuhasaTVR. To madalla, barkanmu da dawowa. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi Allah wadai da harin da 'yan ta'adda suka kai garin Darul Jamal da ke yankin Bama na jihar Borno. Wata sanarwa da Muhammad Malik Fall, babban jami'i mai kula da ayyukan jin kai na Majalisar Ɗinkin Duniya a Najeriya ya fitar, ya bayyana matuƙar baƙin cikin sa kan lamarin. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kira ga hukumomin Najeriya da su gano waɗanda suka kai wannan hari tare da ɗaukar mataki a kansu. Fall ya ce yana kira ga hukumomin tsaro da su kamo waɗanda suka aikata wannan ɗanyen aikin da kuma gaggauta ceto waɗanda aka sace. Ya ce yana matuƙar baƙin ciki da rahoton kisan da aka yi wa sojoji da farar hula da dama a ƙauyen na Darul Jamal da ke ƙaramar hukumar Bama a jihar Borno. A madadin Majalisar Ɗinkin Duniya a Najeriya, Fall ya miƙa ta'aziyya ga iyalan waɗanda harin ya shafa da gwamnati da kuma al'ummar jihar Borno, tare da yi wa waɗanda suka ji rauni fatan samun sauƙi cikin gaggawa. Sojojin Isra'ila su umarci dukkanin mazauna birnin Gaza da su kwashe dukkan abin da za su iya kwashewa domin suna shirye-shiryen afkawa birnin da lugudan wuta. Sun ce za su farwa birnin da yaƙi ne matuƙar 'yan Hamas suka ƙi amincewa da sakin sauran Yahudawa da suke garkuwa da su. A wata sanarwa da rundunar sojin ta wallafa a shafin X, ta ce za ta fara ƙaddamar da lugudan wuta mai zafi a birnin na Gaza, wanda hakan ne a cewarta yasa take gargaɗin mazauna birnin su fice domin tsira da ransu. Avichay Adraee a madadin rundunar dakarunsa ya ce a shirye suke su murƙushe Hamas baki ɗaya a birnin Gaza. A watan jiya ne dai majalisar Isra'ila ta amince da shirin dakarun ƙasar na ƙwace birnin Gaza, inda dubban Falasɗinawa ke zaune.
A nan kuma kafar yaɗa labaran Siriya ta ce Isra'ila ta ƙaddamar da hare-hare ta sama a wasu sassa na tsakiya da kuma yammacin ƙasar. Rahotanni sun ce an kai hare-haren ne a kusa da Homs da Palmyra da kuma birnin Latakia da ke gabar teku. Ana ganin Isra'ila ta kai hare-haren kan sansanin soji ne. Ba a bayar da rahoto akan mutanen da harin ya shafa ba, sai dai haka ita Isra'ila bata ce komai akan harin ba. Isra'ila dai na kai hare-hare ta sama tun bayan hamɓarar da gwamnatin shugaba Bashar al-Assad a watan Disambar bara. Kotun kolin Thailand ta ɗaure tsohon firaministan ƙasar Thaksin Shinawatra. Alƙalin kotun da ke Bangkok ya shaidawa masa cewa ba a bi tsarin shari'a ba wajen tsare shi da aka yi a wani asibiti bayan an same shi da laifin aikata cin hanci. Daga nan ya bayar da umarnin cewa za a tsare Mr. Thaksin a gidan yari tsawon shekara guda. Tsohon firaministan na Thailand ya amince da hukuncin, inda ya ce zai yi dukkan abin da aka umarce shi da yi ba tare da wata matsala ba. A watan da ya gabata ne aka tursasa wa 'yarsa Shinawatra yin murabus daga mukamin prime minister. Nepal ta ɗage haramcin amfani da shafukan sada zumunta da ta yi, wanda matakin ya janyo zanga-zangar gama gari. Mutane 19 aka kashe, inda aka ji wa wasu fiye da 100 rauni a ranar Litinin. Hakan na zuwa ne bayan da 'yan sanda suka harba hayaki mai sa hawaye da kuma amfani da harsashin roba akan masu zanga-zangar da ke adawa da irin cin hanci da rashawar da ake tafkawa a ƙasar. Bayanai sun nuna cewa har yanzu akwai yanayi na zaman ɗarɗar kan titunan ƙasar bayan an tsawatar wato masu zanga-zangar, kuma hakan na da nasaba da dokar takaita zirga-zirgar da aka sanya a wasu biranen ƙasar. A makon da ya gabata ne gwamnatin Nepal ta bayar da umarnin a toshe dukkan wasu kafafen sada zumunta, ciki har da Facebook da kuma YouTube, saboda gaza cika sharuɗan yin rijistar da aka ware musu lokaci. To kuma da haka ne muka kammala labaran, sai dai kafin mu sallama ga bitar muhimman kanun su, inda Majalisar Zartarwar Najeriya ta ki amincewa da buƙatar Sanata Natasha Akpoti Uduaghan mai wakiltar Kogi ta Tsakiya kan kuma bakin aiki. Gwamnatin jihar Kano ta fito da wata manufar karatun ilimin manya domin inganta zamantakewa da zaman lumana, inda shugabar hukumar kula da ilimin manya ta jihar Kano, Dr. Binta Abubakar, ta ce shirin karatu na shiryayyu da za a koyar da masu kwacen waya da karatu da sana'o'i ne tushen wannan manufa. Ƙungiyar ƙwadago ta TUC a Najeriya ta yi fatali da shirin gwamnatin tarayya na ƙara harajin kashi 5% akan man fetur. A ƙasashen ƙetare, sojojin Isra'ila sun umarci dukkanin mazauna birnin Gaza da su kwashe dukkanin abin da za su iya kwashewa domin suna shirye-shiryen afkawa birnin da lugudan wuta. To a madadin dukkanin wanda suka taimaka labarin ya zo muku, ni Fatima Muhammad Adam da na karanto nake cewa mu kasance lafiya.